Sa gama lafiya, distinguisher.
To, Marafa.
Allah taimake ka, ina wuni ranka ya
Kana ta da amuna da waya, me yake faruwa ne? Waye zai mutu, waye zai rayu?
Allah taimake ka.
Eh, Allah ka gaya mun.
Ranka ya wanda kwanansa ya kare zai mutu, wanda yake da nisan kwana kuma zai ci gaba da rayuwa.
To, ina ce kana faɗa min wanda zai mutu din ne kai shi yasa kake ta waya. Don ina da rai in ɗauko daga library ɗina ko daga akwatin zon bashi kar ya mutu.
Allah taimake ka, ba haka bane.
To menene don Allah? Yanzu Allah, kana tsammanin waya da abin wasa ne kawai bata lokaci ina ta yi?
A'a, ba haka bane, ba na tsammani.
To menene, me kake so faɗa min don Allah?
Abin da yake faruwa ranka ya, na farko dai an ban mata. Ina farin ciki zan faɗa maka.
To Allah.
Na farko kenan.
To Marafa, in an baka mata sai in bar aiki dole sai na saurari an baka mata?
Eh. Na. A'a, ai wai faɗa maka zan yi ranka ya, a taya ni addu'a da fatan alkhairi.
Ba limamin giya ɗaya ne ka gaya min, zan gaya masa ya ta maka addu'a.
Allah taimake ka. Allah taimake ka.
To shikenan, in dai shikenan to na ji.
Eh, to wannan ne na farko kenan. Na biyu kuma sai tuni da nake yi.
Na me?
Na magana da nairan nan ta aiki ranka ya daɗe.
Ai na gaya maka ni ba zan samu maka aiki ba, ban iya ba, ban san yadda ake samun aiki ba. Kuma ba aiki na bane don ina sanatan ka.
Eh.
Ka ce kuma zan nema maka aiki. Ai na faɗa maka tun nan.
Eh, ka faɗa.
To ranar jiya ma da dare kana ta kira na wazirin giya ɗaya ya zo nan da shi da wasu alƙalai.
Eh.
Judges na Court of abin nan, FCT High Court.
Eh.
Sun zo, na ce masa don Allah in ka je ka nemi wannan mutumin a Giyaɗe ka ja kunnen shi.
Eh.
Ya za ki ta min waya haka sai ka ce duniya za ta tashi.
Eh.
Ehe.
Ya neme ni kenan ranka ya daɗe, ya mun kunne?
Eh, na ce masa ba, ka san wazirin giya ɗin ko?
Eh, a ni ba ɗan giya ba ne ranka ya daɗe. Ni ɗan haifaffen cikin Azare ne.
To.
Ina ga baka ji da kyau bane ranar da nake faɗa maka.
To kila ban ji ka, amma ko kai ɗan cikin Azare ne?
Eh.
To wani hujja ne kake da shi da za ka yi min wannan don Allah don Annabi?
Ranka ya daɗe, in dai kira da nake yi ne gaisuwa da fatan alkhairi laifi
To don Allah ka duba mana. Na farko dai ni ba sa'anka ba.
Amma ranka
Na biyu, kana ganin arhana ne don ni kawai zababbe ne.
Ba haka bane ranka ya kai ba araha bane ranka ya.
Ah, to menene in ba arha ba?
A'a, wallahi ba araha bane. In aka ce kai araha ne kuma mutum ce zai faɗa kawai.
To ni ina son don Allah ku san sa'o'inku, ku san kuma wanda suka fi ku.
Amma ranka ya, kiran ka fa da nake ranka ya, gaishe ka nake maka fatan alkhairi. Ba wani abu na faɗa ba, sai wacce magana ne da na faɗa maka ta aiki kace ba zai yiwu ba, na tuna maka yanzu ranka ya, sai nake kallon
To tunda na har a shayar ka tuna na ce ba zai yiwu ba.
Eh.
Kuma yanzu kuma ka sake kai ta buga waya don ka gaya mun dai maganan aiki da har yanzu bayan na ce maka ba zai yiwu ba.
To ranka ya, ana gaya ma wani sabon information kuma nace maka an ban mata. Wanda wannan magana ba mai ba kafin nan ne, daga baya ne aka yi.
To wai don Allah zan tambaye ka.
Na.
In ka ce min an baka mata, ni wane ne ɗinka ne?
Kai shugabana ne kuma wakili na ne ranka ya.
To Akwai sarkin Katagun shine shugabanmu, ka je ka gaya masa.
To ranka ya, kai kuma wakili ne ai.
Yawwa, to maganan kenan ko don an zaɓe ni, to don Allah na roƙe ka in na sake neman zaɓe kar ka zaɓe ni. Ha, wajen maganan banza ne wannan.
Ranka ya, bai kamata ranka ya ɓaci a wannan maganar da muke da.
Ya bare na ba zai ɓaci ba. Ya za ku ɗauki zaɓe kaman sayan mutum kuka yi kuka mai da shi bawan ku?
Yanzu ranka idan na kira ka na maka maganar aiki ko fa baka wakilta na ranka na kira ka na maka maganar aiki bai kamata ranka ya ɓaci ba saboda girman ka.
A raina zai ɓaci don ni ba sa'anka ba ne, kar ka mai da ni daidai da kai sa'anka, na girme ka ta kowane hali.
Ranka ya, ni anan ban ga wani tsaurin ido ko wata magana da na faɗa wanda ya kamata a ce ta ɓata maka da ranka ya, amma ka yi haƙuri.
To na yi.
Ka yi haƙuri.
To na yi haƙuri.
Kuma ranka ya, magana ta ƙarshe da na faɗa maka, ni mai biyayya ne a mutanen da suka fi ni, wanda nake tare da su ma wanda ba su fi ni ba ma nakan bi su daidai ruwa daidai tsaki. To insha Allah ta'ala tunda kiranka da nake gaishe ka ranka ya, kamar na fahimci cewa baka jin daɗin hakan.
Ba na jin daɗi, ba na jin daɗi.
Alhamdulillah, bai kamata na ci gaba da uzura maka ba. Wakilci ne da kake mana, wakilci ne da kake mana, wannan nauyi ne wannan Allah ya dora maka.
Kuma nauyin da ne kuma ina ƙoƙarin in sauke gwargwadon ikon da Allah ya bani.
To Ubangiji Allah ya baka iko. Ni dai kiran da
ina ta ƙoƙarin in sauke.
Kuma nauyin da aka ɗora, Allah ya ɗora min na wakilci bai haɗa da auren mutane ko aikinsu ba, bai haɗa da wani.
Amma ranka ya daɗe, shi ma wani yana daga ciki fa, saboda Wallahi yana ciki, ranka.
Baya ciki, baya ciki. A kai, kar kai rantsuwar banza in kai musulmi ne. Kul baya ciki.
Yanzu ranka ya daɗe, kana wakilta na, in ka ban aiki shine laifi kenan?
Oh, in ina wakiltar ka dole kuma in za ka yi aure sai in je in yi maka alwali ko wani abu?
A ni ban ce kamar alwali ba, akwai bafanuna da kawunena. Ni dai na faɗa maka ne ka taya na fatan alkhairi. Fatan alkhairi ko ba laifi ba ne.
To fatan alheri yanzu duk mutanen da suke cikin Azare da malamai da menene addu'a kam ai ba sai an biya kuɗi ba ake yi.
Yanzu ranka ya daɗe, na janye maganar aiki, na janye maganar mata da aka bani. Wannan mutane da yawa wanda nake da abun nan da su sun min addu'a.
To alhamdulillah, ni ma na ce zan maka addu'a.
Ina ganin kamar ranka ni din kamar ko na faɗa maka ba laifi bane ba, amma to da na faɗa
A'a, ni ina ganin laifi ne tun da yake ai kafin a zaɓe ni wakili ai baka san ni ba, ni ma ban san ka ba.
Ni na san ka, kai ne baka san ni ba.
To in kai ka san ni dole ne ka san ni don na daɗe a Azare kuma an san ni da yawa. Da aka haife ka ka tashi ka ganni ne. Saboda ka za ka san ni, amma ni ba zan san ka ba.
Yanzu ranka ya daɗe, yanzu dai duk zance ya ƙare insha Allahu.
Ya ƙare.
Kamar yadda na faɗa maka insha Allahu, kamar yadda nake kiran ka har ka gani na har kake faɗa wa wazirin giya ɗaya.
To na gaya maka.
Insha Allahu ta'ala ba za ka ƙara
Da'a ta mutum da mutum kana yi ne da daidanka.
Ni ranka ya daɗe ba fa wani abu nake kiran ka na faɗa maka mara daɗi ba fa.
To sai an jima, yanzu ina da aiki.
To Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu da sauraron mu, na san dai kun ji jawabin nan. An ce nan wani sanata ne daga wani yanki ta Bauchi Bauchin nan. To ni ba wani abu ba na yasa na sa na ɗauko wannan sauti sautiya. Na gan shi da daɗewa, ya kwana biyu kuma a wayata dai ban samu lokacin da zan iya yi ma mutane haska ba. Amma bisa yanayi da ake ciki a yanzu akwai buƙatan wannan bidiyo ya zama izina da darasi ga sauran matasa da sauransu. Nan ana magana wani sanata ne nan. Ya aka yi sautin ya fita, ya aka yi muryar ta fita, ya aka yi recording, wallahu alam. Ni ma na tsince shi ne a Facebook kuma na so in ɗan yi tsokaci in ja hankalin 'yan uwana matasa. Ba damuwa na rikicin da ke tsakaninsu ba, damuwa na darasin da na ɗauka da darasin da ya kamata mu ɗauka cikin wannan tattaunawar. Ko shakka babu akwai abu biyu da nake so ma mutane nuni a kai in kuma ja hankalin matasa 'yan uwana a kai, musamman abin da ya shafi siyasa. Na farko, duk wata wahala da ake sha a ƙasar nan da dukkanin musiba galibi mu talakawa muke ja kanmu. Saboda duk lokacin da aka nemi a tsayar da wani, ko da mutumin kirki ne, idan har bai da kuɗi ko bai ba mu kuɗi ba, yana da wahala ya kai ga nasara. Kuma wa'innan matasa, mu matasan nan da muke rena kanmu, da kuke kuma rena kanku wajajen 'yan delegate da sauransu, musamman wajen masu agent agent da masu zuwa su kaɗa da masu zuwa saraka da masu zuwa su yi waye waye waye, 'yan kusa da alhajin ɗan siyasa. Wa'innan 'yan tsirarin dai su ne ke haifar da musibar da za ta mamaye ƙasa baki ɗaya, a shiga cikin damuwa da yunwa da kisan kai, wanda ita ce a halin yanzu abin da ake fama da shi kenan. Yanzu ku duba kashe-kashen da ake a Zamfara. Duka yanzu abin ya koma ana zargin juna ne. Wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce wane ne, wannan ya ce wane ne. A rasa haƙiƙanin gaskiyar wane ne musabbabin tayar da wannan musibar. Don ka koma musabbabin ta mu ne. Saboda mu ne muka tsaya kwaɗayi. Yanzu Najeriya ta zamanto cewa hatta a rayuwa yanzu kuɗi shi ke aiki. Na farko, idan baka da kuɗi a ƙasar nan, in ka je neman aure a wulakance kake. Na biyu, idan baka da kuɗi a ƙasar nan kana malami ba ma a sauraron ka. In baka da kuɗi, hatta wa'azin ka ma ba a saurara. In baka da kuɗi ba ma kowa zai zauna ya zo ya halarci majalisin ka ya saurari karatu ba. Sai an duba an ga wace irin riga ka sa, wace irin mota kake hawa, wani irin gida kake zama. Kaga wannan yana daga cikin abin da ya lalata mu. Dole Allah ya jarabce mu. Sannan idan baka da kuɗi ba yadda za a yi kana mutumin kirki ka ci nasara a siyasa. Amma komin ha'incinka da cin amananka da zama mutum banzan kan kana da kuɗi, mutanenmu na arewa za su wanke ka su kuma tura ka gaba ka zama shugaba.
Wannan shine abin da yake faruwa a rayuwarmu na yau da kullum, ko ina ne ma haka, ko a dangin ku kake, in baka da kuɗi kai banzan bazara ne, kuma mutuncin ka baka da mutunci. Waye mai kuɗi? Shi ake dubawa. To dole tesa ba wai ina magana kan harkar siyasa, tun daga rayuwa ma ka je family ɗin gidanku, in baka da kuɗi kai dan banza ne, kai la'ananne ne, kai matsiyaci ne. Hatta wa'azi na gaya maka, wannan harka ta addini, mutum ya san lahiransa, wallahi sai ya duba wani malami ne ke da mai kuma sai ya ga dama zai je majalisinsa ya saurari karatunsa. Wannan yana daga cikin rayuwar da muke fama da ita, dole mu sha wahala. Wannan shine nuni nake so mana na farko. Dole in za a fara gyara, da nan za a fara gyara. Yanzu ku duba irin abin da wannan sai zaka cewa wai in an bi ta barawo, in an bi ta barawo abu ta bibi sahu ne ake cewa, kamar yadda Hausa suke cewa, kamar yadda Hausa suke wani karin magana suke cewa idan da kwaɗayi da wahala. Duk wanda ya hau motan kwaɗayi, wallahi sai ta soke shi a tashan wulakanci. Wannan yana nuna maka darasin da ya kamata ka ɗauka kan cewa 'yan siyasa nan da kuke zuwa ku goyi bayan su da sauransu, to ga irin kallon da suke muku, sannan ga irin shi yanzu wannan magana da yake bai sana rikodin ba, amma ka duba yadda magana ta fantsama ta fita. Kuma waye wannan ya rage naka ɗauki darasi. Darasin da ya kamata ka ɗauka kenan. Wannan shine nuni na farko nake so in fara mana. Nuni na biyu game da abin da ya shafi matsalar 'yan siyasa ko, so da dama akwai matsalolin da mu da kanmu ke rusa kanmu. Na ga laifinsa matuƙa, don yana da kyau wanda ya kake wakiltansa a ce kamar sanata a ce bai da dama da zai nema maka aiki. Kai ka san sai dai inda ba su ga dama ba, amma na san in ɗansa ne baya da za a ce ba zai nema masa aiki ba. Aikinsu ma yana nan stand by, wani ma yana nan ba aiki yake ba, na biyan su albashi, karatu yake bai gama ba har an sa shi a cikin ma'aikata. Duka ana wannan, 'ya'yan talakawa ne ba za mu su haka ba. To ku duba irin wannan yau. To ya nuna cewa matasa ya kamata ku san mutuncin kanku, kama sana'a, sannan ku tsaya ku gina kanku. Wallahi in kun gina kanku ba yadda za a rena muku hankali. Kowanne ya dogara da kansa, kaka dogara da wani ɗan siyasa ko wani abu ka wahalar da kanka, ka kashe zuciyarka a banza a wofi. Ka tsaya ka san me ya kamata ka yi. Duk yadda zaka lura mutane, duk masu sana'a zaka same su ba sa bangan siyasa. Duk wanda yake da standard business baya tsaya na bin bangan siyasa. Duka fa wannan yana daga cikin abin da ke wahalar da mu a ƙasar nan. Sannan matsalar da zaka zo ka samu kuma su hatta akan babin matsalar 'yan siyasa sun ƙi yin aiki a ƙasa. Zaka zo ka samu 'yan siyasa ne za a zo, ko sanata ne za a rantsar da shi ya zama sanata a yankin ku ko a wannan naku nahiyar ku. A wannan ɓangaren zaka samu aikinsa da zai zo ya muku titi, galibin masu zuwa neman ragon suna sun hana, masu zuwa neman taimakon aure sun hana, domin duk kuɗaɗen da zai biya rarraba musu. Yanzu kuma kuɗin da zai musu kwalta, ya kawo musu solution na abin da ya shafi wanda al'umma ce gaba ɗaya za ta amfana, yanzu ba zai yi ba, saboda yanzu an ware wasu an ba su kuɗaɗen. So da dama irin wannan fa yana hana shugabannin mai yin aiki, shine ɗauko matsalar da ba a kansu take ba, ka zo ka manna masa ka ce sai sun maka. Ba wai yana cewa abin da shi sanatan ya yi daidai ba ne, ba daidai ba ne, saboda har ga Allah, har ga Allah yana da kuɗin da zai taimaka kama wannan matashi, ya gina shi, shi ma ya zama wani abu gobe, domin su zama yadda za su tallafa ma wasu ma na ƙasa da su. Wannan ko shakka babu, ko ba a cikin kuɗin da ake biyan shi na albashi ba, yana da shi a cikin kuɗin da yake da shi na rayuwarsa. Amma dai abin da nake gaya mana matasa, ya kamata mu sani cewa galibi irin wa'innan, idan mutane 100 sun zo, wannan an ɗauki naira 200,000 an bashi, wannan 300,000, wannan 500,000, kaza kaza, kamun ka cewa miliyoyin kuɗi sun tafi. Ta ina za a samu dama a muku aiki a yankin ku? Baya da za a muku aiki a yankin ku. To amma kuma su ma fa shugabannin su sani, amma ka duba maganar da yake faɗa masa cewa in ya tsaya kar ya sake zaɓen sa. Wanda abin da zai ɗauko la yusmin wala yughni min ju, in ya ɗauka ya bashi, wallahi tallahi ba zai ji wani abu ya ragu a jikinsa ba. Wannan ita ce rayuwar da muke fama da ita. Wannan yana nuna muka cewa matasa ku tsaya da kanku. 'Yan siyasa da kuke ganin cewa wallahi za su iya muku wani abu, wallahi ba 'ya'yan goyo ba ne. 'Ya'yansu kawai suka sani. Kuma ba na san ba yadda za ɗansa ya samu kansa a wannan yanayi ya ce kuma zai masa irin wannan wulaƙancin. Darasi ne ya kamata ka ɗauka. Wani lokaci in an maka wulaƙanci, wannan wulaƙancin yakan zama maka alheri. Shine ka je ka tsaya ka gina kanka. Kar ka tsaya kana wahalar da kanka, coki wani, ka zage wani, ka ci mutuka. Waɗanda kuke faɗa yau a kansu ga abin da suke faɗa. Ba za su iya nema muku aiki ba, za su iya taimaka muku ba in matsala ta taso muku wanda ya kamata su su taimaka. Ba za su iya ba. Wannan fa wannan wanda ta fito fili kenan, wanda yake a ɓoye na abin da ke cikin zuciyarsu. Yanzu irin waɗannan ne mun shiga matsala za su iya ceto ku, ana kashe ku za su iya ceton ku. Dole mu gaya muku gaskiya. To aka gaice jama'a, ba dogon jawabi nake so ba, amma dai duk wani abin duk mai hankali ya fahimci wani abu, ba sai na maka sharhi ba, na maka jawabi ba.
Ka fahimci al-isharatu takfi labib, innamal labib bil isharati yafhamu. Wannan ya isa gane cewa wannan daidai ya kamata ka kama kanka, kama kanka kiyamul laili. Allah ta'ala ya shirye da mu, ya mana tawfiki, ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.